Tun da shehi ya rasu, shi ne bana muka fito da ita, ga ta nan a muka ɗaya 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 dai ɗan bubbuga dai ɗan gwargwado. Amma dai ni na gaya mashi, na ce ciro guda uku ya ba shi Malam Abubakar ɗaya, liman gudun ɗaya, Alhaji Usman a madadin almajirai muka ba shi ɗaya. In kun ga dama ku ɓaci, mu dai na dai bi abin wuturi wuturi ne. Shi yasa na ce shi ba ya ciro a ba shi ɗaya, a ba shi ɗaya. Kuma wannan littafi, wallahi Sarkin Agaye ya sa an buga mashi, yana cewa ranar maulidin fada da ita zai yi ma mutane gift ɗin maulidi da shi. Wallahi Sarkin Agaye, shi yasa wannan Sarkin Agaye za ku ga mun manna hoton shi a baya. To saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ka fahimci littafin, ya zama kana da hujjan sana'anka. In an tambaye ka, ga ka da hujja, ko ba haka ba? Kuma shi ya yi ta ne kawai kamar akan wasiƙa ya yi ta, yasa muka sa aka sake ɗabbaƙa ta. Duk wanda ke jin karatun Man Suleimanu, to yawanci yakan ji yakan yi bayani a kanta.
Akaramakallahu, wallahi ita ce littafin da na fara samun hujjoji ga 'yan izala. Wallahi.
Shi Man Suleimanu yana cewa da littafin ne ya fara samun hujjan da yake musayan yawun da 'yan izala. Wannan littafin da kake gani, kuma duk inda za ka je a yi maka bayanin ɗariƙa, ta riga ta tara. Ga ta dai takaitacciya ne, takaitacciya ce. Ya kamata muke cewa kamar yadda shi Shehu Malam Abubakar ya faɗa, wallahi ya kamata duk almajiri, duk muridi a ce ya mallaki littafin, ya zama ka riƙe ta. Duk inda aka tare ka, me yasa kake ɗariƙa, ga hujjanka, an gina ta akan Ƙur'ani da hadisi. To ɗan uwa, Allah ya maimaita, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu gama lafiya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Roman Suleimanu ya ce yana roƙonmu mu yi ma junanmu tajdidi. In baka bari ba, harshen ka kila ya tsallake ko ya ƙara. Akwai raukanwa, akwai ƙari, akwai ragi, akwai mantuwa, ko a lazimi, ko a wazifa, ko a zikirin juma'a. To duk wanda yake almajirin Shehu Tijjani ne a ɗariƙance, ya niyya zan mana tajdidi lazimin safe da yamma da Allah muna roƙonka, Allah ka zaura mana da wannan lazimi da wazifa da ɗariƙanmu a cikin zuciyarmu, ka sauka har kan gaɓoɓinmu, ka je har kan iyalanmu, don albarkan Annabi Muhammadu. Allah ya biya dukkan buƙata, Allah ya maimaita mana, ya rufe asiri, ya kiyaye mu, ya kawo mana kwanciyar hankali, alfarman Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, albarkan Shehu Ibrahim, a cikin sirrin manzon Allah. Yi niyya da niyyar tajdidi, zan jaddada mana abinda na faɗa, lazimoma guda biyu da wazifa da zikirin juma'a da shauran azkarai duka na ɗariƙa da wanda kowa yake karantawa. Zan mana izini mu karanta su, ai zan mana izini, Allah kuma ya jaddada mana don albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kai ɗan ɗariƙan Shehu Tijjani ne, ka yi ƙoƙari duk bayan asuba ka karanta Salatul Fati 108. Wannan sirri ne na Shehu Tijjani. Karanta ta 108, ka ba Annabi, ka roƙi Allah, ka ce ina so in zama gwamnan Naija ko in zama sarkin Nufe, duka abinda duk kake so. Salatul Fati 108 ɗin nan adadin haƙƙu ne kuma adadin Muhammadu ne. Ka yi tawassuli da ita, duk wanda ya ji na lakana mashi, Allah ya biya bukatu. Wanda ya manta kuma ya zo ya samu malaman nan, za su tuna mashi, da kuma su mukaddamai su Alhaji Muhammadu za su jaddada Salatul Fati 108. Amma kan ka yi ƙoƙari ka wanke kanka, ka yi istighfari 10. Idan nema ne na arziki, ka fara ta takwas.